Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Amma ba'd, masu kallon mu da saurare, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. Shiri na musamman wanda ke kawo muku baki iri daban-daban domin tattauna da su daga cikin baiwa da fikira da Allah ya musu, domin amfanar da mu daga cikin wannan abubuwa da Allah ya shayar da su domin amfaninmu na duniya da lahira. To idan ba a manta ba, a makon da ya gabata mun tattauna tare da Dr. Inuwa Dukku, inda muna cikin wannan tattaunawa ne kuma lokaci ya mana halinsa, amma muka yi alkawari cewa da yadda Allah za mu sake dawowa tare da shi domin ci gaba da tattaunawa. To gashi ku cikin yadda Allah, Allah ya sake dawo mana da Dr. Inuwa Dukku. Dr. Inuwa Dukku, barka da sake saduwa.
Assalamu alaikum
Wa alaikum assalam wa rahmatullah a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira. A wancan mako kamar inda muka tsaya, ka koro bayani game da mahimmancin harshe, inda ma muka koma cewa fa harkar gida ɗin nan bai kamata a bar shi ba, a yi watsi da yaren mutum, ya watsi da yarensa domin ya ɗauki yaren wani. Menene tasirin haka musamman ga al'ummar Hausawa, wanda kuma a wannan harshe shine ka kware?
Abin da ke tafe da harshe a cikin hiranmu ta wancan mako ɗin, al'adar mai harshen na biyo koyar da ita.
Na'am.
Koyarwar da ake yi wa ma mutum, al'adar na tafe. Zan bar mai sauraro ya tunani. To akwai abin da ba ka iya faɗin shi a Hausa ga harshenka. Akwai kuma abin da harshen Turanci dan an faɗe shi ba wani abu ba ne.
Haka ne.
Alal misali, yana iya cewa "Don't be silly, daddy."
Haka ne.
To in ka nemi ɗan Hausawa ba zai iya faɗin wannan ba. To amma wancan abin da ya ɗauko daga harshen ne.
Kaga al'ada kuma na neman shigo.
Al'ada kuma na neman shigo a ciki.
Haka ne.
To kuma shi harshe ɗin, kada mu zo kamar mu ne a muna cewa muna kare nan, muna kare wancan ɗin. Shin ɗan adam ya mance ne cewa mahaliccinka ya ce cikin ayoyinsa ne?
Na'am.
Kaga kana da kada kai.
Haka.
Cikin ayoyinsa ne bambancin harsunanku. Saboda haka duka harshen nasa ne.
Allah mai iko.
Duka harshen nasa ne. Saboda haka al'adun jama'a ɗin kuma yadda suka zaunu tare da harshen su suna tafi tare da su. A hakan nan ɗin, so mai harshe dole ya tsaya ya ga cewa ana amfani da harshen nan daidai. To shikenan, mun bar Turanci yanzu.
Na'am.
Kaga kamar in zan magana da kai da harshen Hausa, gwargwadon shekaruna da naka magana za ta gudana.
Na'am. Haka.
To in ɗana ya zo zai magana da ni, zai ce baba.
Haka.
Sa'annan akwai kuma inda ake zaton zai yi magana. Alal misali, idan daga waje aka zo aka ce je ya sallama da ni, ni ina cikin gida.
Na'am.
Kaga ba ana magana a buɗe falo ba ne a shigo.
Haka ne.
To zai zo ya ce ne baba ya samu na mai da hankali wajen shi, ana sallama.
Haka. Ana sallama.
Ana sallama.
Haka.
Kaga yana maganar kamar ba da ni yake yi ba.
Haka ne.
Ko kuma ba zai ce ana kiranka ba.
Haka. Kama akwai nau'in rashin girmamawa.
Akwai to alama ce ta girmamawa.
Haka.
Wannan wakilin suna na haka na ba kowa ba. To waɗannan ɗin kenan suna cikin harshen Hausa. To amma in ka zo ka duba kuma harshen kowa ma, idan aka zo sa'o'i ne, mutum na iya magana, za ka san cewa wannan sa'a ne. Maganar da zai yi ba zai yi irin ta da liman ba.
Haka.
Ina kakkaucewa ne, amma wanda ke sauraro ya san abin da ake misali.
Na'am.
In kana so a faɗi da harshen daman koyarwa yana buƙatar wannan ne.
Na'am.
Yanzu ka kamar ina iya ce maka don Allah zo mu tafi.
Na'am.
Lafiya lau sai ka taho.
Haka.
Amma da zan dawo in ce don ubanka zo mu tafi, za ka ji shi daban.
Haka ne.
Domin me? Ubanka a harshen Hausa, duk da harshen uban naka ai shine uban naka.
Haka.
Amma kuma akwai zagi a ciki.
Haka yake.
Amma za ka iske cewa sa'a da suke wasa zai na cewa don ubanka zo mu tafi, don ubanka kawo sauri mu tafi.
Sai ya biyo shi kuma.
Sai kuma ya biyo shi.
Bai tambaye shi me yasa ka ce ubana bai to amma kuma wannan da ya ce don ubanka zo mu tafi ɗin nan, idan mu ɗauka yana da mashin zai ɗauki liman bayan an gama sallah, liman ya fito sai ya tsaya jikin mashin ɗin, liman bai zo ba. Na tambaye ka, daga nan inda yake tsaye jikin mashin, in zai ɗaga, zai a'a ma zai ɗaga murya ce ma liman don ubanka zo mu tafi ina ta jiranka?
Ai hakan ma ba su taso ba.
To ka gani akwai ashe akwai yadda ake magana, sai mutum ya san wannan ɗin. Harshe ɗin kenan da magana ɗin da yadda muryar ta fito da yadda aka faɗe ta.
Na'am.
Da harshe ɗin kenan. To wannan shine na cikin abin da zaka dinga nazari har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Kuma sai ni da kai mun koya ma ɗiyanmu sanin harshenmu da yadda ake gudanar da shi.
Na'am.
Domin me? In yanzu tunda a musulunci ma
Na'am.
a tuna ma mai kallon mu cewa annabawa da harshe ɗin suka bi da jama'a
Na'am.
ba da kulaka ba.
Haka yake.
To ashe ku harshe muhimmi ne. Da Allah ya tashi aiko da manzanni min anfusikum ne ai.
Na'am. Na'am.
Daga cikinku ne.
Na'am.
Saboda haka mutane ne yan uwanmu, sai muna ma godiya mu ne aka ba mu mutane su zo su iso mana sako. Allah na da mala'iku da ya turo su. Amma sai zama muka dace min anfusina, daga mu kanmu ne aka ɗauko su masu harshen mu. Har ma wani guri yake cewa ya aiko da kowane manzo da harshensa ne.
Na'am.
Liyu da'a ne ko?
Na'am.
Dan ai mai da'a. Haka aka zo manzo mai tsaya da amincin Allah, aka zo da shi, aka aiko da shi da harshen Larabci.
Na'am.
To da ka tabbata dan adam da za a aiko wani da wani harshen daban sai kuma zuciya ta ba mu ma jin harshen sa. Kaga shi abu ya canza.
Sako bai isa ba.
To ashe sako bai isa ba. To da muka tsatsakulo irin wannan din da kuma yadda aka sarrafa harshe na kissoshi da ke cikin Alkur'ani, Malam Muhammad, za ka ga cewa harshe abu ne muhimmi. Yanzu bari mu ɗauki guda na shi Fir'auna. Ai menene ya ce? Ya ce ana rabbukumul a'la ko?
Haka.
To haka in muka ɗauki wannan shine ni ne rabbukumul a'la. Ba ka samun a'ala sai akwai wasu.
Haka ne.
Kaga annan za mu ce oh oh Fir'auna baka gane ba kenan. Ashe ka yadda akwai wani Allah.
Haka ne.
Amma wani guni ya ce wai shi ai bai ma san masu akwai wani Allah din babban da shi. Ba wani guni ya faɗi haka ba.
Haka. Amma sai ya zo ya kama kansa.
To sai a bi shi Ya kama kansa, yanzu kuma zai ce shine a'ala. To a'ala ko sai da akwai wani. To yanzu irin wannan din ne harshe ke buƙata.
Na'am. Wato dai makami ne sosai na rayuwa.
Makami ne. Saboda haka sai ya kasance dole Malam Muhammad, dole ya kasance abin da ka faɗi shi kake nufi, abin da kake nufi shi ka faɗi.
To me bambancin hakan? Musamman ga mai sauraro.
Abin da kake nufi shi ka faɗi, abin da kake nufi shi ka faɗi.
Ka faɗi.
Saboda haka ka sarrafa harshenka sosai.
Na'am.
Abin da ya fito daidai shine abin da kake so ka faɗi.
Kada a samu saɓani wajen fahimtar saƙo.
Yauwa, da wanda na ji ɗin da wanda ya fito daga zuciyarka duk ɗaya.
Zuciyata.
To wannan ɗin kuma sai an yi nisa shine mu zai ce a har yanzu ya ce yayi ina ne ɗan wannan suɓul da baka. To kaga idan suɓul da baka ne kamar nan ba haka ya so ba. Saboda ashe in za ka yi magana sai ka tsaya ka yi tunani, ka jero su da wa kake yi, da yara ne, da manya ne, da malamai ne, da jahilai ne, duka sai ka sarrafa su.
Kada a zo a yi amai a kasa lashewa.
Yauwa. To yanzu muna nan dai akan harshe ɗin kenan.
Na'am.
Harshe ɗin ga baki ɗaya. Kada kuma don kada a zaci ko ana maganar ra'ayi ne, a'a, annabawa da harshe mahaliccinsu ya aiko su. Kuma daga cikinmu.
Ikon Allah.
Kowane hakan nan ɗin ka girma tare da mu, ba dun ba dun ba da mun jefe ka, ba abin da ya faɗi sai magana. Mun zo mai tsaya da aminci sai da ya zama na ma don ko me ya faɗi shi al'amin ne. Ka tuna da wannan ɗin?
Ai ce yanzu da zan ce muku akwai mutane a bayan dutsen za ku yarda? Da zan ce, ka ga magana kenan.
Magana, na'am.
Suka ce za su yarda. To yanzu da zan ce, yanzu kuma na zo na ce Allah wahid, kun ce ba haka ba. Kaga saɓanin magana kenan. Mai jin magana ya yi son zuciyarsa.
Haka.
Ya an amince da maganarsa da sauran irinsu.
To, bayani ya koro kai. Kamar yadda ka ɗauko shi wannan bayani da zance da sauransu, bari in ɗan yi gaba cikin abin nan tafiyar, musamman muka koma abin da muka faɗa a wancan makon a tarihin shi Dr.
Na'am. A wancan makon?
Inuwa Dikko.
Yes sir.
An zo an yi ritaya da sauransu, an bar, ma'ana an ajiye aiki, yanzu ana kusan zama na ƙashin kai.
Na'am.
Wacce irin gudunmawa yanzu ake ba wa harshe, musamman ta abin da ya shafi talifi?
So ina jin ko da wannan muka rufe haƙar
Na'am.
za ta cimma ruwa.
Ruwa. To.
Ruwan ko mai kyawu.
To Allah ya samu dace.
Irin na borehole.
Na'am.
Ka ji shi borehole.
Na'am.
Ka ga na ari kalmar Turanci.
Haka.
To wannan ɗin kenan akan shi tunda an yi aro, kada mai saurari ce a ba mu da borehole ne, ba mu da harshen ne.
Mm. Na'am.
A'a, ba wani harshe da ke zama shi kaɗai sai ya aro.
Sai ya yi aro wato.
Kuma aron ba abin kunya ba ne.
Na'am.
In ma baya aron zai mace.
Haka.
Kuma baya aro ma sai akan lokacin da yake son abin da yake so sai amfani da shi.
Na'am.
Domin masu nazarin harshe ba ka ce ma wani harshe yana da rauni saboda bai da kalmomin kaza da kaza da kaza.
Haka. Mm.
To wannan ɗin kenan ina share fagen wani aiki aka yi.
Abun nan. Na'am.
So a cikin na wancan mako mun maganin koyarwa da na yi Hausa by TV, Hausa by radio, koyarwa a aji.
Mm. Na'am.
To daga nan sai kuma wata baiwar da mahallicin ya ba da na Hausa ɗin a rubuce.
To mun shiga wani aji kenan na daban yanzu.
Yau to domin ai ka maganin like me ka ce, ka ce wace gudunmuwa aka ba da.
Haka. Ƙwarai da gaske, wannan yana da matuƙar muhimmanci.
To shi kenan an samu gudunmuwa ta farko da ta shafi koyarwa.
Mm. Mm. Yauwa.
To daga nan sai mahallicin ya yi mani buɗi zuwa gudunmuwa ta biyu a rubuce.
Na'am.
To ina iya tunawa wanda ya rigayi wanda zan faɗi.
Na'am.
Ina tsakanin 1989 da kuma 90.
Na'am.
Aka biyo ni aka ce wani mai buga littattafai ya ce ya je Lagos taro.
Na'am.
Sai aka ce mashi ina littafin da ke biye da Hausa by TV da ake yi.
Na'am.
Ya ce ya wannan abin ai kyau wannan ce, ya ce ai ko akwai. Ya ko biyo ni ya ce suna so. To shine littafina na farko kenan.
Na'am.
Hausa by TV study material.
Na'am.
Wato kana kallo gashi kuma kana karantawa.
Haka.
To kaga an samu wannan.
Shine littafi na farko da ka rubuta.
Shine littafi na farko.
To.
To shi kenan aka zo irin ma share fagen da ake na sai wani ya duba nan tsaye nan take aka buga har ya zama na littafin ya samu galaba ya shiga cikin littattafan da ake buƙata na sakandare na gwamnatin tarayya wajen koyar da Hausa na shekaru.
Mm. Na'am. Hausa. Ikon Allah. To.
To ka gani kam kakata ba ka ƙara samu ba.
Ta yanke saƙa.
Banda ma yankewa ƙara samun ta sayar.
Na'am. To ai ina jin ta sayar ma gaba ɗaya?
To ta sun ta yanke saƙa ba sayar ba ma ai ba ta gama samu. To kakar ta yanke saƙa ta saida to aka ci gaba.
Yauwa. Na'am.
To ina jin sai na biyu ɗin a 1981 ɗin kenan.
Mm. Na'am.
Da 80 ne. Domin da 81 na komo Zaria da aiki.
Na'am.
Sai na sai kwafe na tarjaman Sheikh Abubakar Mahmud Gumi.
Na'am.
Allah shi masa rahama.
Amin.
Sai na ga eh, tarjaman Alƙur'ani da ya fassara ga baki ɗaya.
Ma'ana tarjamar Alqur'ani kenan? Na'am. Na'am.
Ina jin babban ne ma ba ya fara da Suratul Mulk ne ta 67 zuwa ƙarshe.
Na'am. Na'am. Na'am.
To amma ni da sai guda ɗaya ɗin mai tun daga Baƙara ɗin har zuwa Nas.
Na'am.
Sai na ga layi na farko akwai kuskure
Na'am. Na'am.
na Fatiha.
Na Fatiha. A wannan tarjama.
Na tuna ina Kaduna domin da na samu wannan na saya ai sai gidan malam.
Na'am. Na'am.
Na gyara shafi na farko da biro ja. Sai na zan hanya ta zuwa gida tana wucewa ta ƙofar gidansa. Sai na je gidan shi. Ina jin muka yi la'asar tare, zan ce na son gan shi. Na ce, "Malam, ga littafin ka na saya.
To.
Na ka ga gyara a nan. In ka yarda min zan ci gaba in ba da don bugu na gaba." Kalmomin da suka fito daga bakinsa, bari ma in kawo maka wanda ni ma na fara gyarawa. Malam ya hau bene na gidansa ya kawo littafi farkon ya sauko da shi, nashi kwafi ɗin na karɓa.
Wanda yake yin gyara a ciki.
Eh.
Na'am.
So kurakuran da ke da akwai ba na abin da ya ce ba, yadda ya ce ɗin.
Na'am.
Don kada ka zaci ko a'a na fi malam sanin yadda ake fassara ne.
Na'am.
A'a, abin da Allah ya mallaka min na ilimi a lokacin nan shine na yadda ake rubutawa.
To.
Na nuna mashi, na ce gashi. Ya ce eh, na gaba za a yi
Wato ka bambance dai tsakanin bata ce ita ce itace ba.
irin wannan ɗin kenan.
Yawwa.
To na farko da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, a wannan ɗin akwai kuskure.
Mai jin ƙai. Na'am.
A wannan ɗin akwai kuskure. Na gyara da jan biro na nuna mashi.
Na'am.
To tun daga wannan ɗin Allah shi gafarta wa malam ya yi na'am da abin da na ba da.
Na'am.
Shi kenan muka dinga aiki har Allah ya ɗauki ransa.
A 1992.
Eh.
Wato tun 1981 kuke wannan aiki kenan.
Shekara 13.
Na tantance shi.
Na tantance aikin nasa ɗin.
Wato Na'am.
In gyara, in gyara, in gyara, in gyara, in gyara a buga.
Na'am.
To shine har abin ya zo muka je ƙasashen Turai muka buga, sannan Rabi'a ta karɓa, aka je ga Mujamma, Mujamma ta buga, to nan aiki yake. To amma kuma abin da ke da akwai malam shine baya ga rasuwansa aiki na bai tsaya ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin akwai wani jigo da muna Madina tare da malam ɗin yake cewa da harshensa, aikinmu ba zai tsaya ba sai bayan mun mutu.
Na'am. Allahu akbar.
Sai Allah ya zo ya ɗauki ran malam, sai Mujamma suka kira ni suka ce to ina aiki, na ce gashi. Na taho suka saukar da ni muka ci gaba. To na tuna a cikin kwafi ɗin da ke hannunsu na ce ga abin da malam ya ce da jan biro. Na ce to yau ba malam sai ni.
Allahu akbar.
To alhamdulillah sai ya zama na Dr. Ahmad Gumi da wani kuma sai suka rubuta mini wasiƙa cewa suna son in ci gaba da gyara aikin malam, gyarawa.
Na'am.
Kurakurai nawa na Hausa da ko kuma abin da shi ya faɗi.
Na'am.
Yadda akwai gyara da kuma fihirisa da na yi yana nan a ciki ɗin.
Na'am. A ci na'am.
Eh. To saboda haka sai kasance wannan kenan jigo har yanzu da nake magana da kai ko Saudiya na taho da littafin don ina kan aikin gashi nan a gabanka.
Na'am. Wato shi abu nan fassarar.
Eh, yau wato.
Na'am.
Ai ka ga wannan ɗin ne.
Na'am.
A hakan nan gashi yanda yake a nan ko kuma a nan haka.
Na'am. Na'am haka.
To yanzu kwafi na wannan yana cikin masallatai na Saudiya.
Haka. Haka ne ƙwarai da gaske.
Na gan shi ana saidawa a Jarir Bookshop.
Na'am.
Na je sayan na Khan.
Na'am.
Na iske wannan ɗin ma yana gurin.
Na'am.
To yanzu ina kan aiki akan wannan, ina kyautata rubutun.
Na'am.
Ko kwama in ba daidai ba ne za a sa.
Za a gyara. Na'am.
Domin sa kwama ɗin nan yana bambanta abin. To ina fata Allah shi mun tsawon rai in samu in gama wannan kafin ni ma in cimma malam.
Na'am. Amin. Allahu akbar. Allah ya amsa.
Amin.
Allah ya biya buƙata ya kuma sa albarka a bisa wannan ƙoƙari da ake yi.
Amin. Amin.
To kafin mu rufe shirin, wanne darasi kake ganin ya kamata 'yan baya su koya? Musamman ga wannan gudunmawa da aka bayar tun daga 1964 ɗin nan har izuwa yanzu kuma da ake wannan gwagwarmaya.
Abin da ke da akwai inda na tarbi wasu game da Hausa shine na farko su gode ma Allah da harshe da ya ba da.
Na'am.
Sannan su dinga nazarin abin da ke da akwai na harshen. Yanzu ka ga kamar wani abu da kila in na faɗi haka, kila wani ya aiko min cewa gashi.
Na'am.
Kaga Bahaushe yakan ce gamin gambiza.
Na'am.
Menene gamin gambiza, Muhammad?
Haɗe-haɗe, a kawo abubuwa a cakuɗa su ko?
Kana tambaya ne ko kana faɗi?
Neman sani.
To, gamin gambiza.
Na'am.
To in haka ne ka ce haɗa abubuwa a cakuɗa ko?
Na'am.
To me gambiza ɗin?
Sai malam ya fassara mana.
Eh?
Sai a fassara mana.
Ban sani ba.
Na'am.
Irin wannan abin na yi tambaya, na yi tambaya ɗin domin abin da ke da akwai irin wannan shine zurfafa tunani.
Na'am.
To aka ce gamin gambiza, ina son kuma masu harshen su lura da wannan ɗin. Gamin gambiza. To sai na iske ban ma san gambiza ɗin ba.
Bizar.
Me yasa gambiza ne aka amfani da? Ina fata wani da wanda Allah ya sanar zai sanar da ku.
Wajen ya sanar da mu. Na'am.
Ya ce to mutumin nan ya ce gambiza bai sanar gambiza abu kaza kenan.
Na'am.
Domin abin da ke da akwai irin wannan tafkir, zurfafa tunani.
Na'am. To.
Yanzu gashi ka san me gamin gambiza, ka san gami, amma baka san gambizan ba.
Na'am.
To ni ma ban sani ba. Na duba kamus.
Baka gani ba.
Da ka duba kamus sai a ce maka dubi gamin gambiza. Wato babu gambizan tsagwaro. Da ka ce gambiza sai a ce sai maida ka a ce ka duba gamin gambiza. Haɗa abubuwa mabambanta. Na ce na ji su ne abubuwa me yasa aka yi amfani da gambiza ya zame shi ne mabambanta.
Haka. Amma
Me hana ba a ce gamin goriba ba ko gamin ayaba ko gamin lemu sai gambiza. Yanzu ka ga na kawo wasu sunayen kenan wanda suna san su.
haka ne.
To yanzu ban san gambizan ba. Duk wani wanda ya kamus har ya zuwa wanda Bayero University suka yi sai suka ce ka je ka duba gamin gambiza ne.
Na'am.
Ba su matsa sun gano gambiza ba.
Mece ce kalmar gambiza?
Amma kuma a nan ɗin idan ba mu samu ɗin ba mu duka mu har 'yan kallo ɗin menene so wa ma utitum ko
Min al-ilmi.
illa qalilan.
Na'am.
So sai mu gane cewa mahallicin ya hana ma kowa wannan me gambiza ɗin. To amma kuma idan ya zamana sakamakon hirar da muka yi da kai wani sai wanda Allah ya sanar shi kuma inda za mu ɗauka nan a eh to ɗauka ɗin shine ya dace da abin da mahalicci ya ce fauqa kulli zai ilmin alim.
Wani wanda Allah ya sanar da shi? Na'am. Ali. Na'am.
Kowane mai ilimi akwai wani mai ilimi sama da shi.
Zama da shi. Na'am.
Idan ni da kai mun taru ba mu san gambiza ba wannan ɗin. To wannan ɗin kenan. Sai kuma a harshen shi mai harshen ya more ma harshen. Yanzu ka kamar wancan mako muka ce don ubanka zo mu tafi, muka ce rashin karɓuwa ɗin. To shi kenan idan aka taho ko karin maganarsa ko adon maganarsa yana iya samun morewa a cikinsu. Alal misali, idan aka ce ba haka aka so ba, ƙari samun ba haka aka so ba, ƙanin miji
To, ya fi miji kyau.
ya fi miji kyau.
Miji kyau, eh.
To shi muka maido su gabaki idan kowa ya ji ba haka aka so ba, ƙanin miji ya fi miji kyau, ko kuma ba haka aka so ba mu kawo kalmar wai, wai ƙanin miji ya fi miji kyau.
Aka so ba ƙanin miji. Na'am. Miji ya fi miji kyau.
To wannan ɗin ma kawai ya ishe mu nazari. Wane ke magana tunda aka ce ƙanin miji to mun ɗauka amarya kenan.
Na'am.
Ba za kuma a daɗe ba har ta zo tana maganan ƙanin miji. Domin in zamanin ya tsawo, kaga yanzu mun samu abin tattauna.
Haka.
In zamanin ya tsawo ba za su zo suna maganan ƙanin miji ba. Mutum da ce ba haka aka so ba, ba a daɗe da yin auren ba kenan.
Wato ma'ana auren sabo ne.
Yau sabo ne, sai yanzu sai ta ga ƙanin miji, ƙanin miji ya fi miji kyau. To sai muka ci gaba da neman haske. Ke waye wa ke magana sai muka ce aha amarya ce. To shi kenan ke amarya kina wa Allah a al'adar Hausawa shi mijin nan lokacin da yake neman aurenki yana iya zuwa taɗi da ƙani. In kai ne ka je taɗi da ƙaninka, da aboki za ka.
Haka.
To mun ɗebe ƙanin. In kuma ya je taɗi ɗin nan zai dinga faɗin cewa to kin ganin nan ina da ƙani ba ya kuma fi ni kyau. Zai faɗi?
Ba zai faɗa ba.
To sai aka yi to mun ji bai gaya mata ba, bai zo da ita, bai zo da shi wajen taɗi ba. To yanzu tun da kin sani akwai ƙanin mijin naki ya kuma fi mijin naki kyawu. To yanzu me kike so ya gudana?
Babban magana.
Babban magana. To irin wannan nazarin ne sai zamana shi kansa ana iya yin maƙala a jami'o'i.
A fito da ilimi daga
A fito da ilimin. Duk inda ka je haka nan sai ka je ka jawo. In kuma karin magana ɗin ne, ka zo ga sunan rashin sani ya sa kaza ta kwana a kan dami da yunwa, shi ma a duka a gani. Ɗanyen makaho ta nuna a hannunsa.
Haka.
Sai mu tambaya, to wai in ta nuna yaya zai sani? Ko kuma ko kuma da aka ce wai wayan a ci an kori kare a gindin ɗinya.
Zurfafa tunani dai nan da kake
Kaga sai mu tambaya ko an bar kare a gindin ɗinya ɗin baya cin ɗinya. To a taƙaice dai mai harshen ya naƙalci abin da ke gudana a harshe ɗin har ƙarshe.
Wannan shine saƙonka.
Wannan shine saƙon. Domin a haka nan zai gamu da jin daɗi ƙwarai. Yanzu gashi na barka da gambiza ai.
Haka ne. Allah ya ba mu ikon sani.
Amin malam.
Kuma kamar yadda dokta ya ba da abin nan ƙalubale, idan har akwai wanda suka sani a iya sanar da mu domin mu amfana a baki ɗaya. To masu saurare da kuma kallon mu duk a wannan lokaci ga baki ɗaya a cikin wannan shiri namu na musayar basira, lokaci da ya mana halin nasa, gashi kuma ba mu gama tanɗa ba daga cikin baiwawaki da Allah ya yi wa Dr. Inuwa Dikko. Muna matuƙar godiya bisa wannan dama da aka ba mu.
Muhammad, muna godiya, Allah shi ba mu ilimi mai amfani.
Masu saurare, a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shiri namu, ni kuma da na gabatar, Muhammad Jamilu Sha'u, ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.